Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 65. Ya tashi zaune ya matsa kusa da ita. Ya rungumo ta jikinsa ya ce, "Mavi, komai zai wuce insha Allah. Amma kake yanke hukuncin haƙuri da ni. Ba zan iya jurewa ba. Ruhi na da gangan jikina sun yi mugun sabo da ke. Sabon da ba zan iya misalta miki ba." Yi magana yana kwantar da kansa a kafaɗarta. Duk da wata zuciyar na azazzalata da ture kansa daga jikinta, amma ya sake riƙo hannunta cikin sanyin jiki ya ce, "Ki magana ko na ji daɗi mana." Sayyid, ci gaba da rayuwa da kai ba zai haifar da rayuwa ta ɗan mai ido ba. Zaren ba kalar yadin ba ne, kuma sama ta yi wa yaro nisa. Ban ma gane me yake nufi ba. Ni duk wata rayuwa da zan yi, nutsuwa ta da kwanciyar hankali na na tattare da ke, Mavi. Ta yi masa shiru, daga bisani ta ce, "Ni fa gaskiya ka yi min nauyi, ka ɗaga ni." Ya murmushi ya ce, "Lokacin da yake so na baki jin na yi miki nauyi, lallaɓa ni kike yi." Asmi, na'am. Yanayin akwai zafi sosai, ina buƙatar sanyi. Ko fifita ba za ka samu ba balle wani sanyi. Sai dai tamka a zahiri haka ya ci gaba da lallaɓa Nana da daɗaɗan kalaman da sai da ta manta da fushin da take yi. Ta saki jikinta da shi. Babu tsammani da ta farka tana ta ajiyar zuciya. Ta tashi ta zauna ta jingina da bango. Jin yanayin abin da ya faru ta tamka a zahiri ba mafarki ba. Ta daɗe ba ta yi mafarki makamancin wannan ba. Tana son sanin ainihin abin da yake faruwa take ganin sa a wannan ɗakin. Mararta ta kulle ta kifa kanta akan gwiwoyinta. Ta tsorata da ramar da ta ga yayi. Jikinta ya ci gaba da bata yana cikin damuwa. Ga abubuwan da ta gani a cikin gidan game da shi. Ƙarshe dai kasa komawa bacci ta yi, ga tunanin Kaisar da shi ma bata san halin da yake ciki ba. Wayewa garin Allah haka ne na ta sake zubo na kajin nan da ɗumansu sai kamshi suke yi. Nan tana ta lissafi da sanyin gwajin ciki domin tabbatar da maganar Sayyid. Dan sai da ta yi mafarkinsa jiya sannan ma ta tuna. Sai dai tana jin tsoro. Gashi tana jin kunya ne na balle ta gaya mata. Yaushe ma za ta fara bayanin tana da ciki? Cikin da bata sanya aka yi ya fara ba. Tana cikin ɗaki tana cin naman nan ta jiyo muryar ne na waya. "Mamudu, ka kiyaye ni da batun nan nan fa." "Dan Allah Umma ki haƙuri. Za mu shiga matsala, sun fargana na fata na. Yanzu haka neman ta ake yi." Su nemi ta, me ta yi musu? Babu abin da ta yi. Sultan ne yake son ganin ta. Sultan, ita ma za a yi mata abin da aka yi min din ne? A'a Umma, dan Allah ki haƙuri, babu wanda ya san inda take. Ni na ce musu na san inda take. Yanzu matsala suke nema. Wallahi an kasa gane kansa gaba ɗaya. Yau kwana na 9 kenan yana so ko ruwa bai shiga cikinsa ba. Dan Allah ki gaya min kuna ina. Gaban da ne wata irin faɗuwa, ta miƙe tsaye tana sauraron mene na za ta ce. Zan nemi ka zuwa anjima sai na yi magana da ita. Idan ta kama sai dai ku bi ta can Najeriya gurin iyayenta. Ku roƙo alfarmarsu ku ɗauko ta. Umma, Najeriya kuma ta koma? Shikenan mun kaɗe. Ta ce, "Ka dai saurare ni na ce." Ta kashe wayar. Tana shiga ɗakin ta gana na tsaye. Nene ta ce, "Za ki je kenan?" Nan dai shiru tana kallon idan Nene. Nene ta murmushi ta ce, "Ai ba zan hana ki ba. Ban sani ba ko daga nan ki karɓo takardar sakin naki. Ki haɗa abin da yake buƙata. Zan kira sa na gaya masa su zo su ɗauke ki." Jiki ya sanya yana ta ce, "Kina ganin idan na je ban yi wauta ba ko kuma tarko suka haɗa min ba?" Nene ta ce, "Sam, ba na tunanin haka. Ba za a ɗauke da Mamuda a yi miki haka ba. Ina yi miki fatan nasara." Nan ta ce, "Nene, mu tafi tare mana." Nene ta girgiza kai ta ce, "A'a, wace ni? Ni da mijina bawa ne. Ba sa ƙaunata, ba sa son gani na. Aiki ciwon ido ce, babu yanda suka iya da ke, musamman da yake da Muhsina tsakaninku." Nene ta ba ta ƙarin gwiwa, Nana kuwa addu'a take da fatan Allah ya sa ba Giyas ne ya ci gaba da azabtar da shi ba. Bayan lasar sai ga Mahmud a wata mashaƙin mota zai ɗauki Nana. Nene ta yi masa kashedi sosai da sosai akan ya ji tsoron Allah, kar a haɗa kai da shi a cutar da Nana. Yau ne na alƙawarin haka. Nana ta ɗauki kayanta, Nene ta raka su har bakin ƙofa tare da yi wa Nana fatan alkhairi. A motar Mahmud ya ci gaba da bawa Nana haƙuri. Ya ce, "Idan mun je karki nuna musu fusata ko jin haushin sun ƙwace miki ɗa sun kore ki. Ba mu san abin da Allah zai yi ba idan mun je tare da ki. Wataƙila rashin ki ne kusa da shi da abin da aka yi miki ya sanya shi wannan halin." Nana kwanan Hamad 8 ko ruwa bai shiga bakinsa ba, yana suma kawai. Ki yi haƙuri da abubuwan da suke faruwa. Mu je mu gani ko Allah zai sanya a dace. Nana ta jinjina masa kai. Ƙasan zuciyarta tana addu'a. To ta hanya da bata taɓa sanin da ita ba, da gidan ba ƙaramin gida ba ne suka bi. Yi fakin gurin da babu kowa. An ƙawata shi da wasu daga kujeru na gini da fulawoyi. Suna bin wata ƙofa suka shiga, sai ga su a sashen Sultan. Nan ta shiru ta ga yadda ake wa ƙasa ado da dukiya, kamar ba za a mutu a batta ba. Tsayirtawa ta da tunanin nata bayan ganin mutanen da a yanzu ta tsana ganin su.
Tun bayan yin ƙarfi-ƙarfin raba ta da ɗanta, sun kame akan kujeru cikin manyan kayansu da rawani. Sai dai sun sauke rawanin fuskarsu, tana iya gane kowanne a cikinsu. Tana abin da Mahmud ya gaya mata ya sanya ta daidaita nutsuwarta. Ta tsugunna a gabansu ta ce, "Ina wunin ku?" Suka yi shiru ba su amsa mata ba. Mahmud ya ce, "Barka da yammaci zaki ce musu." Ta ce, "Barkanku da yammaci, na sami ku lafiya?" Mutuwar ya ce, "Alhamdulillah. Sai kika ji mun sake neman ki ko?" Ta ce, "Eh, ina fatan ba wani laifin na sake yi ba." Ya girgiza kai ya ce, "Baki laifi ba, alfarma ma muke nema a gurinki." Tarisna ta ce, "To, Allah ya bani ikon yi." Ya ce, "Kafin na zan tambaye ki, ke ce kika rayu da shi a Najeriya a matsayin matarsa bayan barinsa a Gadas? Shin ko yana yin rashin lafiya mai kama da taɓin hankali? Bayan larurar da ya na manta ko shi waye?" Na ta ɗan ɗauke sanan ta mai ta sunkuyar, ta girgiza kai ta ce, "A'a, bai taɓa yi ba." Gaba ɗaya sai suka yi shiru suna kallon ta. Sardauna ya ce, "Kina nufin bai taɓa wani larurar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ba?" Nan ta ce, "Eh, sai matsalar zuciya da ya fama da ita." Sardauna ya ce, "To idan haka ne babu amfanin kawo ta nan kenan, tunda babu wani haske da za ta iya bamu ko wani abu da za ta iya yi." Nan Tarsina ta ce, "Dan Allah ina so a bani dama ko so ɗaya na gan shi, dan Allah." Sardauna ya ce, "A'a, babu buƙata haka." Sultan ya shiru yana nazarin fuskar Nana, daga bisani ya ce, "Duk da haka mu je ta gan shi ko da wani abu da za ta iya yi a kai, ko abinci a samu ya ci." Mutuwar ya ce, "Gimbi asali ma ta gaza wani abu balle ita?" Sultan ya miƙe sannan suka tashi. Suna gaba Nana da Mahmudu suna baya. Ɗakin kansa an rage hasken fitilun cikinsa. Hanyar da suka bi zuwa ɗakin ba za ka taɓa cewa akwai wani ɗaki a gurin ba. Daga nesa Nana ta hango shi yana kwance a dunƙule guri ɗaya. Gashin kansa ya baje a ƙasa. Sardauna ya kunna fitilan ɗakin, haske ya gauraye ɗakin. Ziii ta fara jin wannan sautin na tarniƙewar ƙurar Sahara. Ta tattare nutsuwar ta guri ɗaya, ta dinga ambatan Allah. Kawai ta nufe shi. Sardauna zai yi magana Sultan ya hana shi don bai wani izinin zuwa inda yake ba. Ta durƙusa a kansa, ta ga an ɗaure masa hannayensa, jikinsa ya jawur. Ga wannan hucin zafin da take iya ji, fiye da yadda sauran mutane idan sun raɓe shi suke ji. Ta wuce ne ya kwance masa hannunsa. Wata irin miƙayi tana gama kwance masa hannun ya miƙa hannunsa wuyanta. Da wannan kalan idanun nasa mai ban tsoro. Cikin jarumta da dakiya ta riƙe hannun nasa ta ce, "Sayyid, ni ce. Ka saurari sautin muryar. Asmi ce, ka ayyana addu'a a cikin ranka ko ba za ka iya furtawa ba." Bakinsa ne yake karkarwa yana son ya yi magana. Ta ce, "Ka yi shiru, kar ka yi magana." Yi wani yunƙuri ya fusgo ta jikinsa da ƙarfi. Gaba ɗaya suka yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Tamkar matafin da ya shafe tsawon lokaci yana tafiya a Sahara ba tare da ya ci ko ya sha ba. Haka ya caci muna da wani irin gigitaccen ƙarfi, haka nan ta ji jikinta babu ƙwari sosai. "Habu, ku ba mu guri." Nan ta furta cikin ƙarfin hali tana ƙoƙarin riƙe hannunsa. Mahmud ya ce, "Amma kai ya shaƙe ki fa, ko ya miki illa." Ta ce, "Ba zai yi min ba, zai dawo daidai insha Allah. Idan ma ya shaƙe ni zai dawo daidai insha Allah, amma ku bani guri." Tamkar zai shige cikin ta haka yake ƙoƙarin rungume ta. Gaba ɗaya Sultan ya ruɗe. Mahmud ya ce, "Ranka ya daɗe, ta ce mu ba su wuri." Sardauna ya ce, "Ta yaya za mu tafi mu basu idan ta cutar da shi fa?" Mahmud ya ce, "Ba za ta iya cutar da shi ba. Abin tsoron ma kai ya cutar da ita shi." Haka suka fita suka bar shi da Nana. Suna fita Nana ta sassauta murya ta ce, "Sayyid, ka nutsu ka yi addu'a, kar ka yi ihu, ka yi addu'a ka ji." Sai dai sam yanayinsa bai nuna yana cikin hayyacinsa ba. Ta saka hannunta ta zuge rigarta ta cikin hijabinta. Sai dai tana yi tana kokowa da shi. A hankali ta bashi damar kankame ta kamar yadda yake ƙoƙarin yi. Wani irin nishi ya dinga saukewa mai sauti, jin sanyin jikin Nana. Sai dai sanyin bai kai wanda ya saba ji a jikinta ba. A hankali ya lamu a jikinta. Da fara Nana ta fara ƙoƙarin karanta masa Alƙur'ani. Sai dai ta kasa jurewa ta fashe da kuka. Saboda wani irin gigitaccen zafi ne yake ratsa ta daga jikinsa, kamar an kunna masa wuta. Gashin da idan ta ba za ta iya matsawa ba, balle ta samu afuwa. "Ya hayyu ya qayyum, Allah ka kawo mana ɗauki," ta furta a lokacin da take jin yana ƙoƙarin matse ta, tamkar zai karya ƙasusuwanta. Sun ɗauki lokaci aka kafin ta ji jikinsa ya saki, ya sassauta riƙon da ya mata. Ta ture shi da kyar, ta ɗauko fulo ta tayar masa da kansa da shi. Sai dai idanuwansa a lumshe kamar mai bacci. Saɓanin da idanun a buɗe tar, sai dai babu ƙwayar idan sai farar. Ta koma gefe ta jingina da gadon da yake ɗakin. Ko rigar ta bata iya gyarawa ba. Ta gyara hijabinta ta jingina ta limshe idanunta. Hawaye ne suka fara bin gefen idonta. Wani irin azababben ciwo jikinta yake yi mata, kamar an yi mata dukan tsiya da kulki. Ga raɗaɗin da take ji akan fatarta. A tsorace take waige-waige, ganin bigiran da Kaisar yake kwanciya babu kowa. Ta duba gurin zaman sa nan ma baya nan, ta fita da sauri zuwa ɗakin magungunansa.
Nan ma baya nan. Ga inda Giyas ya yi ɓanna ma ba a gyara ba. Tabbacin bai da lafiya bai gyara ba. Ta dinga shiga tana fita a cikin library tana kiran sunansa, amma ta ji shiru. Wata siririya hanya ta bi da haske ya ratso ta gurin. Ta bi hanyar sannan a hankali tana addu'a a cikin zuciyarta da fatan Allah ya sanya ba wani abin ne ya samu Kaisar ɗin ba. Bayan library ɗin ta ɓulla, ta hango shi a cikin tafkin da yake wurin a kwance, ya limshe idansa. Da sauri na ta karasa tana faɗin, "Kaisar, wannan ai sai ka tsorata ni, me yasa ka dawo nan ka kwanta? Jikin ne dai?" Ya buɗe idanuwansa ya kalle ta ya ce, "A'a, hutawa kawai nake yi." Nana ta samu guri ta zauna a gefe ta ce, "Ai ni na san jikin ne, ba za ka faɗa min ba ne." Ya ce, "Ya jikin mijinki?" Ta ɗan yi shiru ta ce, "Yana can, Giyas na ci gaba da azabtar da shi. Na rasa me ma zan yi gaba ɗaya. Ni kaina a jikina nake jin na ƙone." Kaisar ya tashi zaune sosai a cikin ruwan ya ce, "Ba Giyas ba ne kawai. Akwai tasirin asirin da ake yi masa da wuta. Sannan kuma ga Giyas. Shi Giyas yana wasa da ƙwaƙwalwarsa ne. Ya sanya ya tuna wannan ya manta wancan. Sai kuma yakan shafe shi sai wannan suma. Amma wannan ƙonewar yana da alaƙa da wutar da ake hurawa, wadda aka yi masa asirin da ita." Cikin damuwa na ta ce, "To don Allah, waye ya yi masa asirin, kuma a ina aka yi masa?" Ya girgiza kai ya ce, "Ki haƙuri, ba na shiga duk abin da bai shafe ni ba. Saboda ni har kullum zaman lafiya nake fata. Sai dai na ga uwar gijiyarki, a dalilin ki ta tuna gadon nasu gida da ke kika guji naki. Babu lalle sihiri ya tasiri mai ƙarfi a jikinki. Zai iya yiwuwa kina dab da inda aka yi masa sihirin. A wannan karan ne zaki faɗan ƙarshe. Karki da wasa, ki da gasken gaske. Ki buɗe idanunki. Ki bi wanda yake ganin ana harbinsa da su mahaifansa na karewa. Yanzu ke zaki tare su." Ya fito daga cikin ruwan, jikinsa yana ɗigar da ruwa. Yana takawa da kyar, jikinsa duk wasu irin ramuka duk yayi baƙi. Ya gyara zaman rigarsa ya rufe jikinsa sosai. Ya sake duban Nana ya ce, "Kar ki yadda ki koma wa iyayenki gida babu wani kyakkyawan sakamako. Za ki koma wa farko don sunanki zai ɓaci. Kar kuma ki yadda a raba ki da ɗanki. Kar ki aminta da duk wani murmushi da zaki gani a fuskokin mutane, kuma kar ki sakankance da ƙiyayyar da zaki gani. Kowanne na iya taimaka ne ki samu haske. Kai da fata ki dage, duk rintsi kar ki kuskura a cin wuri yakan ga aya da ke a gefe, saboda kin gama yi masa amfani. Ki kula sosai da sosai, Allah ya ba da sa'a." Cikin damuwa Mutawalla ya ce, "Shirin nan fa yayi yawa. Anya ba za mu je mu sake dubawa ba?" Sardauna ya ce, "Abin da nake tunani kenan. Ka abin da ba a so ya faru. Kai Mamudu, ta shuce gaba ka duba, idan lafiya mu shigo. Ni na kasa samun nutsuwa tunda na ji tana wani ba ta wuri." Mahmud ne ya fara yin gaba, ya tura ƙofar ɗakin a hankali, ya hango Nana a jingine, shi kuma yana jingine a kusa da ita akan fulo. Ya ƙarasa da sauri yana kiran sunan Nana, amma bata motsa ba. Sai hawaye da yake ta fita daga idanunta da ta lumshe. Ƙarasuwa suka yi su ma suka rufe akan Hamad, sai suka ga jikinsa ya saki, idanunsa a rufe, wannan jijiyoyin sun koma yadda suke. Sardauna ya ce, "Ya aka iya koma daidai, me ta yi masa?" Mahmud ya ce, "Ban san me ta yi masa ba. Nana?" Yi magana yana kallanta. Sai dai shiru, bata amsa ba. Sultan ya taɓa Hamad yana kiran sunansa, amma shi ma bai motsa ba. Kawai suka ga Nana ta fara jijjiga. Duk suka ɗan ja da baya a tsorace suna kallanta. Mahmud ya rasa me zai yi, sai bin sa da kallo. A hankali kuma ta daina, ta nemi guri ta kwanta a ƙasa. Mutawalla ya ce, "Wani na kasa fahimta wannan abin. Me yasa haka?" Mahmud ya ce, "Kamar akwai wani abu da ba mu sani ba. Ko za mu ɗan ƙara ba su lokaci?" Mutawalla ya ce, "Ni kaina duk ya kulle. Ban taɓa ganin abu irin haka ba ai." Ƙarshe sai sake fita suka yi suka bar Nana da Imam Muhammad. Can jimawa Nana ta farka, ta yi miƙa tana salati. Ta kalli agogon bangon ɗakin ta ga lokacin sallar magariba ya yi. Ɗakin ba kowa daga ita sai Sayid da yake bacci. Ta yi da kira ta tashi tsaye ta fara dudduba ɗakin. Ta samo ban ɗaki a cikinsa. Ta yi alwala ta ɗebo ruwa a wata kwantena. Ta zo ta ajiye ta tayar da sallah. Tana idarwa ta koma kansa, ta ɗauki ruwan da ta ɗebo a kwantenan ta yi shiru tana kallon ruwa. A hankali Suratul Mulk ta zo kanta. Ta karanta bismillah ta tofa, ta karanta Suratul Mulk har ƙarshe. Wata addu'a ce da Malam Awwal yakan yi mata, musamman idan ba ta da lafiya ta faɗo mata. Wanda tun da take ba ta taɓa kwatanta karanta ta ba. Ba ma ta taɓa sanin ta iya ba sai yanzu da ta faɗo mata aka. Da sauri ta yi bismillah ta shashafa masa ruwan da ta yi tofin. Ta dafa kansa ta fara karanto addu'ar. Bismillahi arqik min kulli shay'in yu'udhik wa min sharri kulli nafsin aw ainin hasid. Allahu yashfika. Bismillahi arqik. Ta dan koma gefe ta shiru tana kallon sa. Tana fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Ta tattaɓa shi tana kiran sunansa a hankali. "Sayyid, kana ji na?" A hankali ya motsa ya buɗe idanunsa da suka yi ja ya kalle ta. Ƙarawar ido ya yi sosai domin ya tabbatar ita ce ko kuma dai mafarki yake yi. Ya yunkura gaba ɗaya zai tashi, ya ji wani irin jiri ya kama shi.
Ga cikinsa a ƙulle. Alhamdulillah, ta furta tare da faɗin sannu ya a hankali. Ta sassauke falallukan ta jingina su a jikin gadon, sannan ta ɗago shi da kyar, ya yunƙura ya zauna sosai ya jingina. Sai dai tamkar zai cinye ta haka yake binta da kallo. Ya motsa baki yana son yi magana, amma bakin ya dinga rawa. Ta girgiza masa kai ta ce, "Kar ka yi magana." Yi shiru yana ci gaba da kallonta. Ta ce, "Ka san ni?" Ya limshe idanunsa ya buɗe. Ta yunƙura ta nufi wani jibgegen firij da ke ɗakin, ta je ta buɗe, ta ɗauko ruwan roba ta zo ta zauna a kusa da shi. Ta cire masa rigar jikinsa, ta ƙara shashafa masa ruwan nan. Ta lura da yadda jikinsa yake rawa, yake kallon ruwan hannunta da har raɓa ya yi saboda sanyi. Ta kalli ruwan hannun nata ta kalle shi, kamar yadda ta gan shi a bacci ya rame sosai, fatarsa duk ta bushe saboda rashin ruwa. Leɓensa har tsagewa yi. Ikon Allah ne kawai ya raya shi zuwa wannan lokaci, ba ci ba sha. Ta ce, "Buɗe bakinka." Bakin yana rawa ya buɗe. Ta ɗaga jarka za ta zuba masa ruwa, su Mutawalla suka sake shigowa. Sardauna ya ce, "Ke, menene wannan zaki bashi?" Nan ta ce, "Ruwa ne, a fridge ɗin can na ɗauko." Sultan ko sai da ɗaya rikice ya ce, "Mutawalle ya tashi." Nan ta fara zuba masa ruwan a bakinsa. Ya kai hannunsa biyu ya damƙe jarka yana ɗaɗɗaka ruwa. Ƙoƙarin ƙwace ruwan Nana take yi amma ya shanye. Yana shanyewa ko yi mata amai a jikinta. Hatta hancin sa haka ya dinga fitowa. Mutawalle ya ce, "To ko asibiti za a tafi a kai shi?" Sultan ya ce, "Ɗan jira mu gani." Ina gama aman yake fa aka faɗan Nana. A hankali ta ce, "Ka gani? Saboda kar kai amai ya saka na so na baka a hankali. Sannu." Ya shiru yana ajiyar zuciya. Ta kalli Mahmudu ta ce, "Taimaka kuma bani wani ruwan." Da sauri Mahmudu ya sake ɗauko ruwa ya kawo mata. Ta ɗauko shi ta ce, "Yanzu a hankali za ka sha. Kar ka kuma yin aman. Zan dinga zuba maka kana haɗiya." Haka aka yi, ta dinga zuba masa a hankali yana sha. Yana yi yana ƙoƙarin kai hannu ya riƙe roba tana riƙe hannunsa tamkar ƙaramin yaro. Nan tana son ta sake da shi, amma idanun Sultan ya sanya ta dinga komai a ɗarare. Gudun kar ta yi wani abu su yi mata wata fasara ko sharrin. Ya jingina yana ta haki saboda duk ya galabaita. Mahmud ya ce, "Kuma ki bai shaƙe ki ba da muka fita?" Nan ta murmushi ta ce, "Ramin kura ai sai ayan habu. Ka samu mana ko kayan marmari ne da shayin buzaye ya sha. Ai za ka sha ko?" Ta yi magana tana kallon sa, ya ci gaba da kallon ƙwayar idon Nana. Maganganu ne fal a cikinsa, amma babu halin furta su. Suna ta jera masa sannan amma babu wanda ya amsa a ciki. Mutawalla ya ce, "Bari ne magana a sanya hadamai su kawo kayan marmarin ya ci." Nana ta ce, "A'a ranka ya daɗe. A saka Muhammad ya kawo." Da suka tsaya suna kallon Nana, amma aka rasa mai magana. Nana ta nuna masa Sultan da ce, "Ka san wannan?" Ya jinjina mata kai alamar e. "Wannan fa?" Ta nuna Mahmudu, nan ma ya jinjina kai. Ta ce, "Ni fa?" Sai ya shiru. Har ta fara karaya da tunanin ko memory ɗin nasa ya sake kwacewa, ya manta da ita. Kawai hawaye ya fara zirarowa daga idanunsa. Cikin damuwa Nana ta yi masa murmushi, ta girgiza masa kai. Sultan ya ce, "Hamad, me ke damun ka ne? Akwai wata matsala ne?" Ya yi shiru bai kula Sultan ba. Nana ta yunkura ta ce, "Bari na je na wanke aman da yi." Sardauna ya ce, "Kar ki damu, za a kai ki inda za ki kwana. Ba ma son kowa ya san kina nan. Za a baki wasu kayan ma sannan za a zo a gyara wurin. Kai kuma idan ka kawo abincin sai a bashi." Nan ta jinjina kai, ta yunkura da niyyar ta tashi. Amma ya damƙe hannunta cikin nasa gam. Ta dube shi ta ce, "Menene?" Ya tsare ta da idanu. Ta ce, "Kar ka damu, ba nisa zan yi ba. Zan dawo insha Allah." Ya damƙe hannunta ya isa ke yana murzawa a hankali. Mutawalla ya ce, "Kana ji Imam? Za mu je a kai ta masauki ne inda za ta zauna ta huta. Kai ma ka ci abinci kafin a san abin yi. An tafi samo mai magani da zai duba ka." Kamar sassaƙi haka ya shiru ya riƙe hannun Nana. Sardauna ya ce, "Ina gama bata tare da shi kawai. Zuwa da safe sai mu san abin yi." Haka suka mimmike iri-iri suna ji suna gani suka kama hanyar fita suka bar shi da Nana. Nana ta ce, "Habu, dan Allah dan tsaya ka taimaka min." Ya ce, "To." Bayan fita Nana ta ce, "Dan Allah ka kawo min kayana. Sannan ka kawo min kayansa guda biyu, ka kawo min Alkur'ani. Sai kuma abincin nan. Dan Allah duk yanda za a yi kai tsaye daga hannunka zai zo, kai ya biyo ta hannun kowa. Sai kuma ina son ka kawo min habbatu sauda da takargari da ganyen magarya sai almisk ja." Ya ce, "Insha Allah ranke daɗe, yanzu kuwa. Sai dai su abin da kika lissafa ɗin nan, sai dai na shigo da su a ɓoye kasance wani abin za a yi masa." Nan ta ce, "Idan da matsala ba sai ka kawo su ba, kawo min abincin da kayan kawai. Kan na saka ka a matsala." Amma lokacin da hakan tana faruwa da shi da muna Najeriya, idan dai masa amfani da su yana samun sauƙi sosai. Mahmud ya ce, "Kina nufin a Najeriya yana irin haka?" Nan ta jinjina kai ta ce, "Haɓarin jikinsa sai da ya shanye. Ka kawo min abinci da sauri na bashi." Ya ce, "To." Ya kalli Hamad ya ce, "Sani Imam, Ubangiji Allah ya sanya ka fara ne." Sai da Mahmud ya fita, sannan ta kalle shi ta ce, "Cika na ji na wanke jikina, Ka kai min amai a jiki. A hankali ya saki hannunta, amma har ta shiga ban ɗakin nan kallon ta yake yi. Ta wanke jikinta ta fito ta ƙara goge wurin da ya ɓata da ama. Mutawalla ya ce, "Anya abin nan ba shiri ne yaran nan suka yi ba? Saboda ya ci gaba da zama da yarinyar nan ba?" Sardauna ya ce, "Ni ma sai da ne wannan tunanin." Sultan ya ce, "Ba na tunanin shiri ne. Babu yadda za a iya kwana 8 babu ci babu sha a kwance a wuri ɗaya a ce shiri ne. Kai Mutawalla, ka manta da abin da ya dinga yi lokacin da aka gano shi a Najeriya aka dawo da shi? Ba magana ba cin abinci, a suma kawai, kuma aka rasa abin da yake damunsa. Sai da muka je Faransa sannan ya dawo hayyacinsa." Yi magana na ƙoƙarin hana kansa yi musu cikakken bayanin labarin da Mahmud ya bashi. Musamman cewa da aka yi idan aka dawo da shi Nijar, zai iya haukacewa kuma ya rasa ransa gaba ɗaya. Sardauna ya jinjina kai ya ce, "To ai ita kanta yarinya a tsoro ce, ba ga abin da take yi ba? Ni abubuwan sun ɗaure min kai sosai da sosai ba." Sultan ya ce, "Tabbas lamarin akwai ɗaure kai da ayat tambaya. Da Muhammad ya gaya min wani abu. Amma dai bari mu ga abin da Allah zai yi. Sannan mu jira zuwan mai maganin da aka tafi nema." Mama ce take kallon Jamila cike da bakin ciki da takaici kamar ta danne ta ta yanka. Ta ce, "Jamila, so yake kisa duniya ta san halin da muke ciki? Kin zaɓi mutuncin mai zubi a rasa wanda zai aure ki saboda wannan abin kunyar? Tun kafin ya riƙa mu je a cire shi kin ki. Jamila, kin fi son asirin mai tonu ko?" Ta yi magana muryar ta na rawa. Jamila ta girgiza kai, hawaye na zuba daga idanunta, ta ce, "Mama, ba zan iya zubar da cikin nan ba wallahi. Ni tsoro nake ji, kuma kar zunubin ya yi min yawa. Baki san adadin tarin zunuban da suke kaina ba. Ki bari na ji da wasu dan Allah, ki ƙyale ni kawai." Jamila, ni ke cewa na ƙyale ki? Kin kuma ciki durƙusa ki haife mana shege a gida? Duniya ta gani a shaida? Mama, na duniya daga baya ne, Allah ya riga ya shaida ya ga komai. Ni yanzu addu'a ta Ubangiji Allah ya yafe min. Wataƙila haifar ɗan ne zai sanya na samu nutsuwa. Ni dai dan Allah ki ƙyale ni. Cikin takaici ta ce, "Jamila, kin san haihuwa kuwa? Kin san azabar haihuwar ɗan sunna balle shege? Sab za ki iya mutuwa fa." Jamila ta goge hawayenta ta ce, "Idan na mutu gurin haihuwar na yi shahada. Wataƙila Allah ya yafe min tarin kurakuran da na aikata." Cikin tsawa ta ce, "Uban waye ce miki mai cikin shege za ta yi shahada?" Jamila ta ce, "Mama, baki san tarin zunuban da suke kaina ba. Duban da ni sai Allah ya karɓi shahadata." Takaici ya sanya mama ta fara rafkawa Jamila mafificin hannunta ta ko'ina. Jamila ta tashi da sauri, amma ta bayan ta tana ci gaba da raɗa mata. Babu ya kawo kai cikin ɗaga murya ya ce, "Rabi, wani irin rashin imani ne haka? Ya yarinya ba ta da cikakkiyar lafiya zaki biyo ta kina duka? Me ta miki?" Mama ta tsaya tana mayar da numfashi cike da bakin ciki da takaici. Soyayya ko da take gefe ta dinga tuntsira wata irin dariya mara daɗin ji, wanda ke bayyana da rashin cikakken hankali ga mai yinta. Mama ta rasa ihu za ta zinduma ta ji daɗi ko kuma me ya kamata ta yi ta ji sanyi. Hutu da fatan arzikin da take da shi akan 'ya'yanta duk bata samu ba. Ga mahaukaciya ga karuwa. Nasiru shi ma ya fara 'yan ɗauke-ɗauke, dan su bi 'yan bijilan na kama shi da laifin sata tukwanen mutane da kayan ƙarafa da sayarwa da sunan gwangwan. Dan tunda Jamila ta cire tallafin da take ba su, ta daina zuwa gurin Hajiya Sa'a suka koma ruwa. Baba ya ci gaba da yi mata faɗa kan dukan da ta yi wa Jamila ba tare da ya tsaya ya ji cikakken abin da Jamila ta yi ba. Ji ta tamkar ta kama shi mata jibge shi ko ta huce. Dan duk wannan masifa shine sila da ya tsaya ya sauke nauyin da ya rataya a wuyansa da wataƙila ba su shiga wannan halin ba. Babban abin da ya ƙara ɓata mata rai shine rashin zuwan Hajiya Sa'a ta duba Jamila. Duk da ta kwana 2 ba ta zuwa. Maimakon ta neme ta ta ji ko lafiya, amma ba ta yi hakan ba. Ga maman Kairat ta tashi daga unguwar. Da ta so zuwa ta raka ta gidan Hajiya Sa'a ta ji ko wani laifin Jamila ta yi wa Hajiya Sa'an haka. Hajiya Sa'a tana can tana fama da kanta dan tun mutuwa Abba ta shiga wani mawuyacin hali. Duk lokacin da ta zauna babu abin da take yi sai tunanin ko yaya Abba ya ji da dodon ƙungiya ya zuƙe jininsa har ya mutu. Ta daina bibiyar duk wani abu da ya shafi ƙungiyar. Kasuwanci ma ta tattara ta ajiye gefe ta koma guri ɗaya kawai. Daga kuka sai kwanciya da dana sani. Gashi da ta fara tunanin wani irin mummunan ciwon kai yake yi mata da mikiya har sai ta daina gani sosai. Wasu lokutan haka za ta kulle kanta a ɗaki ta wuni. Sai dai mai aikin ta ta sabgoginta ita kadai. Ta ce ko mutanen ta sun zo kar a bar kowa ya shiga inda take, kaɗaici kawai take so. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 66. Kada ku manta da cikin wasu ƙarshen shekara. Ku taimaka rubuce da aikacin mu da lashe wannan.